Malamin littafin Ta'alimu Muta'allim yake cewa babban kuskure ne, babban laifi ne ka fara mai koya ma yaronka wani ilimi na duniya ba tare da ka fara koya masa ilimin Alkur'ani ba. Yan uwa masu girma, mu kiyaye cin amanan 'ya'ya, mu kiyaye cin amanan 'ya'ya. Abu na biyu da za ka koya ma yaro shine bayan ka koya masa bautar Allah da abubuwan da suka shafi bautar Allah, to ka koya masa bin dokokin Allah. Idan Allah ya sa doka, ya dinga ganin girman dokar, yana bin dokar Allah. Yau ko dokar gwamnati ce ta sa doka, ai ana tsoron a karya ai ko? Saboda kada abu haɗu da fushin gwamnati. Ba wanda yake so ya karya dokan gwamnati, yana tsoro, yana taka tsantsan, yana yin karya doka cikin fargaba domin kada ya gamu da fushin gwamnati. Ina kuma ga karya dokokin Allah. Shi sa sai ka koya ma yaronka yanda zai kiyayi keta dokokin Allah subhanahu wata'ala. Wannan amana ce a wuyanka. Daga sanda yaronka ya buɗe ido ya fara wayo, to ka nuna masa kiyaye dokokin Allah. Ya zai dinga sanya sutura irin wanda manzo Allah sama ya ce, ba zai dinga take wando ba. Ya za ta dinga sanya hijabi yanda manzo Allah sama ya ce, yanda Allah ya ce su saki hijabinsu. Yarinya tana karama za ka fara koya mata sanya hijabi. Ba za ka bari ta tafi ta girma ba da saba da hijabi ba, an ta girma ka ɗauka kuma za ta sa hijabi, ai ba za ta saba kuma tunda ba ta saba da shi ba. To ka koya ma yaro bin dokokin Allah. Za mu zo a hudubobi na gaba, za mu ji su dalla-dalla yanda za ka sauke amanar da Allah ya ɗora maka. Allah maɗaukake ce, ya yi wa lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqati. Yace ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Tsoron Allah ba tsoro ne ake yin sa irin da ake wa kura ko zaki. In ka gamu da kura ko zaki jikinka na rawa, kada ya cinye ka ba. A'a, tsoron Allah shine kiyaye dokokinsa. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Abu kaza da za ka yi Allah ya hana, ka ji tsoron ukubar Allah da ya shirya akan wannan laifi. Ka san, ka koya ma yaro sanin abin da yake wannan halal ne, wannan haram ne. Duk abin da zai yi, inda ya san hannunsa na dama ba zai sanya a cikin ƙazanta ba, yanda ya san hannunsa na hagu da shi ke gyara tsaftar jikinsa, kowace ƙazanta zai iya sawa ya gyara tsaftar jikinsa. Ya san hannunsa na hagu ba zai kai baki ba, ka yi wannan ƙoƙarin ya san bambanci tsakanin hannunsa na dama da na hagu. To haka za ka yi ƙoƙari ya san tsakanin halal da haram. Abu na uku a ƙarƙashin na ɗayan shine wato ya san ya kiyaye haƙoƙuwan al'umma. Ka gaya masa ya kiyayi haƙoƙuwan al'umma. Idan bai kiyaye haƙoƙuwan al'umma ba, to ibadar da ya yi yana iya tashi a tutar babu. Ya tashi a ranar lahira duk wahalar da ya yi a cikin musulunci, da sallarsa, da azuminsa, da aikin hajjinsa, da zakkashi, da ciyar da iyali da ya yi, da duk abin da ya yi, yana iya tashi a ranar lahira a tutar babu. Saboda bai baka kiwa ka gaya masa ya kiyaye haƙuƙuwan mutane ba.
Ya cuci wannan, ya sace kayan wancan, ya danne haƙƙin wancan, bai san halal ba, bai san haramun ba. A sa shi a cikin dukiya ta al'umma, zai ta ɗiban abin da ya ga dama. Baka gaya masa ba kyau ba tun yana ƙarami ba. Gani yake yi hanya ce samu ta wadatar da kanshi, to ka cuce shi. Tun yana ƙarami ka zaunar da shi ka gaya masa, duk abin da ka taɓa na mutane fa za ka biya su. An ba shi ofishi na gwamnati, yana aiki, ana biyansa, ana ba shi haƙoƙuwansa, ya samu dama yana kwasan dukiyoyin mutane. Ka gan shi da mota ƙatuwa ya zo, bai jima yana aiki ba, ko shekara ɗaya bai ba, kana dan da ranka kana kallon shi, baka tuhume shi ina ka samu wannan kuɗin ba. In ka je ka halaka fa ni ba ruwana, na gaya ma. Kar ka je ka ɗabi haƙƙin kowa, na gaya maka. Ka gan shi ya je ya ɗebo, yana buƙatu iri-iri, ƙanƙanin lokaci ya tada gida, ƙaton gida ya gina, wanda albashinsa na shekara 20 ba za su gina wannan gidan ba. Ka tambaye shi a ina ya samu wannan kuɗin, bashi ne aka bashi ko rance, tsintuwa ya yi, a ina ya fitar da kuɗin da ya gina wannan gidan. Yana harkokinsa kana kallon shi, ka ci amanar shi a matsayinka na mahaifinsa, baka gaya masa haƙƙin jama'a sai ya amayar a ran tashin alƙiyama ba tun yana ƙarami. Sai gan shi yana ci, yana fantamawa, yana ƙiba, yana sharan gumi, yana ganin daɗi yake ji. Kai ubansa, mahaifinsa, ka ci amanar shi da baka gaya masa tun san da ya ce maka ya samu aiki, baka zaunar da shi ka ce masa to ka samu aiki, amma yana da haɗari, musamman aikin gwamnati yana ɗaya daga cikin ayyuka masu matuƙar haɗari, baka zauna ka gaya masa ba. Domin satar 100,000 a cikin ofishin gwamnati ba kamar satar 100,000 ba ne a cikin kantin wani da yaro yake tsaro. Duk wanda suke da haƙƙi a wannan kuɗin sai an tara masa su a gaban Allah ran tashin alƙiyama, ya ba su haƙƙinsu. Ko da taro-taro ne za a raba musu kuwa, sai an tara masa ɗumbin jama'a. Local government ce yake aiki, gwargwadon mutanen da suke da haƙƙi. Jiha ce, ministry ce, ko tarayya, ana gana ta fantamawa ai abu dukiyar da ka san albashinsa na shekaru ba za su biya ba. Ba wani kasuwanci yake ba, ba noma yake ba, amma baka gaya masa cewa zai fi amayar idan dukiyar jama'a ba ce. To kaga ta yi kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Jabir dan Abdullahi, annabi na cewa ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. To wallahi ko kiyaye zalunci. Zalunci nadama ne ran tashin alkiyama. Zalunci wato duhu ne, bakin ciki ne a ran tashin alkiyama. Lokacin da za a tsare ka a ce ka ba mu mutane haƙƙinsu, za ka yi mamaki, za ka yi takaici, za ka ji haushin mahaifinka da bai zaunar da kai ya gaya maka tun kafin ka fara taɓawa. Shi ya haife ka, a gabansa ka taso, bai gaya maka cewa kar ka kuskura ba. Amma in ya gaya maka ƙizi, to shi Allah ba zai tambaye shi ranar lahira ba akan me yasa bai gaya maka ba. Kai da ka ɗebo ka ƙizi, to kai ne matsala ta rage taka. A hadithin Abu Huraira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsuwa ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Ya ce wallahi duk abin da kuka ɗiba na mutane sai kun mayar musu ran tashin alkiyama. Annabi sai da ya rantsuwa ya ce wallahi. Ya ce me? Wallahi.
Manzan Allah sama ya ce maka wallahi, akwai kokonto a ciki? To ka kwana da sanin cewa duk abin da ka san ka ɗiba ba naka ba, to yanda aka ce maka wallahi nan, to wallahi ne. Sai dan kai ba musulmi ba ne, baka san wane ne manzon Allah sallallahu ba, baka san wallahi manzon Allah ba sallallahu alaihi. To shine zaka yi kokonto ka ce kawai zance ne, a barka ka ɗabi dukiya na gwamnati ka yi mu'amalan ka yadda ka ga dama. To in dai ka yi imani da manzon Allah sama, to ga wallahinsa, ga abin da ya ce. A hadithin Abu Dhar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haramun ne mutum wato ya taba ya zubar da jinin wani, ran tashin alkiyama sai maida masa jininsa, haƙƙin jininsa sai an karɓa mashi ran tashin alkiyama. Haramun ne mutum ya taɓa dukiyar wani, ran tashin alkiyama sai ya maida masa haƙƙin shi. Haramun ne mutum ya ci mutuncin wani, ran tashin alkiyama sai ya maida masa. Annabi Muhammad ko mutumin da ya mutuwa shahada ne, ko wanda ya mutuwa shahada ba zai shiga aljanna da haƙƙin mutane ba. Ko wanda ya mutuwa shahada, kaga wanda mutuwa shahada direct entry ne gidan aljanna. Duk wani laifin da ya ma Allah, Allah ya masa. Wanda ya mutuwa shahada, duk laifin da ya wa Allah, Allah ya yafe mishi. Amma idan akwai haƙoƙon mutane a kan shi, to ba zai tafi aljanna ba